Labarinmu na yau labari ne akan wani wanda ake kira Kony. Kony an haife shi a wani ƙaramin ƙauye da ke can ƙasar Uganda, inda ake kiran ƙauyen Lira. Kony ya tashi kuma ya girma a cikin yara sa'anninsa, inda suka yi wasan ƙasa. Amma fa daga baya Kony ya ɗauki bindiga a hannu ɗaya, a ɗaya hannun kuma ya ɗauki Bible ɗinsa wanda ya yi imani da shi. Ya ce yana buƙatar yara waɗanda zai amfani da su wajen ɗaukaka kalmar Allah, saboda Kony ya yi imani cewar zai shiga aljanna. Kony ya kasance kamar ƙaramin wani gunki, inda sai abin da ya faɗi ake bi, ba mai jayayya da shi ga abin da yake so ko yake son yi. Kuma Kony ya gagari gwamnati, inda gwamnati ma take neman sa a jallo. Kony yakan samu yara ƙanana inda akan ɗebo masa su, ya ba su makamai, ya horar da su kuma ya koya musu dabarun yaƙi, daga baya ya tura su yaƙi. Kony ana zarginsa da cewar yana yin tsafi kuma yana asirci kala-kala, inda in an zo neman shi ko za a kama shi yakan ɓace saboda tsananin ƙarfin asirin shi. A wani ƙauye akwai wata yarinya wacce ake kira Zahara. Zahara ta kasance ‘ya ga wata mata wacce ake kira Maryam, kuma ta kasance mai hazaƙa ga basira, kuma takan taimakawa uwar sosai tun lokacin da mahaifinta ya rasu. Ta kasance mai biyayya. Wata rana sai yaran Kony suka zo ƙauyen, inda suka riƙa ƙona musu gidajensu, suka ɗiga ɗiban yara, inda suka riƙa yi musu alamomi a fuskarsu tun a ƙauyen don kar ma su gudu, inda za su zaɓi yarinya kuma iyayenta idan sun yi jayayya nan take za su kashe ta, sannan su tasa ƙeyarsu a gaba, inda suke da niyyar tafiya su kai wa Kony su don su riƙa musu abinci suna musu bauta. Sau da yawa gwamnati takan tura a kamo mata Kony, inda sojoji suke zuwa da makamai kala-kala don su kamo Kony, amma da zarar sun je sai su ga abin mamaki, inda za a ga Kony bai jima da barin gurin ba, don za a ga alamun ma sun yi girki, inda za ka ga hayaƙi da sauransu. Kony ya zama wani hatsabibi wanda bayan mutane sun tafi za ka ga ya bayyana kamar daman can yana gurin yana kallon su. Abubuwan da yake yi yana ba mutane mamaki, inda gwamnati ta saka kuɗi a kansa, duk wanda ya nemo mata ko ya kawo labarin inda Kony yake za a bashi. Gwamnatoci dai daga maƙwabtakan ƙasashen sun yi haɗakar gwiwa irin su gwamnatin Kenya, Rwanda da Tanzania, inda suka haɗa jami'an tsaro don su shiga cikin daji su nemo mata inda Kony yake, amma kwata-kwata an kasa kama Kony. Kony dai ana da tabbacin cewar yana amfani da aljanu da kuma yara hatsabibai waɗanda suke taimaka mishi gurin sadar da saƙon shi da kuma tsoratar da mutane, inda Kony yakan tare yara ko ya tare iyayensu ya tambaye su cewar riga kake so babba ko ƙarama? Idan ka ce kana son riga mai ƙaramin hannu, nan take Kony zai sa wuƙa ya yanke ma hannu, wanda za ka dawo kana da hannu ɗaya da rabi. Shi ne alamar abin da ka faɗa mishi kuma tabbacin abin da kake so. Idan kuma ka ce kana son riga doguwar hannu, sai Kony ya bakka, inda za ka shiga cikin zaratan jarumansa waɗanda za su riƙa yi masa yaƙi. A irin haka ne wata rana wannan yarinyar da ake kira Zahara ta samu dama, inda ta ɗauki mashi, inda ta dinga tafiya da gudu a cikin daji, ta yi ta tafiya har Allah ya kawo ta cikin wani ƙauye inda ta nemi mafaka. Mutanen ƙauyen kuwa suka taimaka mata, inda ta kuɓuta daga hannun Kony, inda ta riƙa ba da labari. Inda da jin wannan labarin abubuwan da Kony yake ciki da abubuwan da yake aikatawa, gwamnati ta sa aka ƙara komawa a ƙara nemo Kony. Amma Kony ya cittura a kama shi, inda da ƙarshe ma Kony sai bayyana ya a wata ƙasar, inda ya nemi gwamnatin ƙasar ta Sudan ta yi musu sulhu da ƙasar Uganda, inda ya ce shi fa ba zai daina yin abin da yake yi ba, don kuwa ba ruwan kowa da shi, shi ɗaukaka kalmar Allah yake ta Yesu, yana cewa Yesu ne zai sa shi cikin aljanna, don haka makami dole ya ɗauka kuma dole ya yaƙi da mutanen da suka ƙi addinin shi. Wannan shi ne labarin wannan mutumin da ake kira Kony. Yanzu haka Kony yana nan ƙasar Uganda, inda har yanzu yana ta'adi yana kisa.
Inda wani lokacin ya ji za a kama shi yakan koma wata ƙasar, ko ya koma Sudan, ko ya koma Rwanda, ko ya koma Tanzania. Har yanzu dai an kasa kama Kony, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa kuɗi a kan Kony. Duk wanda ya kawo mata labari a kan inda Kony yake ko kuma aka samu nasarar kama Kony, za a bashi wannan kuɗin. To mai sauraro, yanzu dama ta rage gare ka, za ka iya ƙara azama ko ki ƙara azama gun binciko wannan bawan Allah da ake kira Kony, mabiyin addinin Kirista. Mun gode, ku tabbatar kun mana subscribe, kun mana share, ka tura abokanka da ƙawayenki, kuma ku tabbatar muna matuƙar alfahari da ku. Muna so kuma mu sadar da saƙonmu ga wasu mabiyanmu su uku, waɗanda muna matuƙar alfahari da su, wato Maryam, Zahara da Asma'u. Mun gode kuma muna matuƙar alfahari da ku.